Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 63 na marubuciya Aisha ta Abdullahi. Cikin zub da hawaye da tausayin kanta ta miƙe ta shiga bedroom. Tabbas da ita ta ɗaura wa kanta soyayyar sa Abdallah da tuni ta cire. Yana fita ya daidaita nutsuwarsa tare da ƙirƙirar murmushi a saman fuskarsa. Ajiyar zuciya Ami ta sauke a lokacin da ta hango fuskarsa, a ranta ta ce mata da miji sai Allah. Yana zuwa kusa da ita ta ji ƙamshinsa ya sauya. Dariya kawai ta ba tare da ta ce tare da cewa, "Auta na mazan fama, har kun gama sallamar?" Shi kuwa murmushi ya tare da buɗe motar ya shiga, kana ya mata key. Tana tsaye tana ɗaga masa hannu har ya fice. A natse yake driving, yayin da wani ɓangare na zuciyarsa ya cika da farin ciki, wani ɓangare kuma ya cika da tsoro da fargaba. Wayarsa ya ɗago tare da buɗe text ɗin da Dr. Kamil ya bashi. Lokaci ɗaya ya isa, hanyar duk an rufe, amma ganin lambar motarsa da kuma sanin wane ne shi a ƙasar ya sa aka buɗe mishi. Ƙarfe 7:50 ya shiga cikin Maiduguri, tsayawa ya tare da sallar magariba da isha'i, kana kai tsaye nufi asibitin Dr. Hisham. A harabar asibitin ya fakin tare da fitowa yana kallon ginin asibitin, duk da cewa asibiti ba wani babba ba ne, amma ya tsaru ya kuma komai neat neat. Sai kai tsaye cikin asibitin ya nufa tare da tambayar wata nas, "Ina ne ofis ɗin Dr. Hisham?" Dariya nas ɗin ta yi tare da cewa, "La, ranka ya daɗe. Baka gane ni ba?" Kai ya girgiza tare da faɗin, "A'a." Still tana dariya ta ce, "Ranka ya daɗe, ni ce nas da shekarun baya ka kai matarka muna duty a asibitin Dr. Kamil, sunana Rukayya." Numfashi ya fesar, san bai tuna ta ba, sai dai ba zai taɓa mancewa da lokacin ba. Cike da yauƙi da iya yi ta furta, "Ai na daina aiki a asibitin Dr. Kamil, na dawo wannan asibitin Dr. Hisham. Gashi Allah bai sake yi za mu haɗu ba sai yau, ya matarka?" Katse ta yi ta hanyar cewa, "Please, kai ni ofis ɗin Dr. Hisham." Ta ce ayya ya fita don ƙarfe 8 dai yake tashi. Shiru ya sai kuma ya ce, "Okay, na gode," yana ƙoƙarin fita. Sai ga Dr. Hisham ya shigo, duk da cewa bai taɓa kallon shi ba, amma yadda Dr. Kamil ya masa kwatance ya gane shi. Ganinsa ya sa Dr. Hisham russunawa tare da dunƙule hannunsa, a fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi ya ce, "Bundi, ina gaisuwa. Yau kai ne a asibitinmu da kanka, bi ma'ana na yi farin ciki da zuwanka." Murmushi sa Abdallah ya tare da gyaɗa kai kamar ya so ya tuna fuskarsa, sai dai ya manta. Dr. Hisham kuwa ganin sa Abdallah bai tuna shi ba ya sa shi faɗin, "Bundi, baka tuna ni ba ko? Bi ma'ana an ɗauki lokaci mai tsayi." Kai ya gyaɗa yana ƙoƙarin tunawa. A hankali Dr. Hisham ya furta, "A lokacin da zan fita ƙasar Misira, kai ne wanda ya tallafa min. Bi ma'ana ka ɗauki nauyin karatuna, ina ta burin hanyar da zan saka maka, bi ma'ana hanyar da zan kyautata maka." Murmushi sa Abdallah ya kana ya ce, "Allah sarki, ni kuwa na manta." Kai Dr. Hisham ya girgiza tare da faɗin, "Ai Bundi, ba zan taɓa manta alkhairin ka gare ni ba, bi ma'ana har in mutu." Murmushi kawai sa Abdallah ya kana ya furta, "Dama wajen ka na zo, to amma na fuskanci dare yayi, zan wuce gidana da ke GRA in kwana kafin gobe mu haɗu." Saurin girgiza kai Dr. Hisham ya yi kana ya furta, "Ai Dr. Kamil ya faɗa min komai tun kafin zuwanka, amma please Bundi, da Allah ina neman alfarma wajen ka, bi ma'ana kada ka ce a'a dan Allah." Kai sa Abdallah ya gyaɗa kana ya ce, "Allah ya sa zan iya." Murmushi Dr. Hisham ya kana ya ce, "Insha Allah, bi ma'ana za ka iya. Dan Allah ka yi haƙuri mu je ka kwana a gidana, gashi nan babu nisa daga gidanka da nisa, kaga gidanka da nisa." Shiru sa Abdallah ya cikin magiya Dr. Hisham ya riƙa roƙon shi. Ajiyar zuciya sa Abdallah ya sauke kana ya ce, "To shikenan, ba komai, mu je." Kai ya gyaɗa kana suka fita, motarsa ya shiga kana Dr. Hisham Ya shiga nashi motar. Dr. Hisham ne a gaba yayin da motarsa Abdallah ke biye da shi. Tun daga shiga layin zuciyarsa ya shiga bugawa da masifaffen ƙarfi yayin da rigarsa yake bugawa saboda bugun zuciya. A harabar gidan suka yi fakin lokacin da ɗaya wani tsinkewar zuciya da masifaffen sanyi ya riske sa Abdallah, amma bai taɓa jin kwatankwacinsa ba, yayin da wani irin sanyi mai ratsa ɓargo da tsoka ya ziyarci baki ɗaya ilahirin jikinsa. Sai dai ya ƙanƙame jikinsa yana mai rantsa idanu jin yadda iska ke ratsa kowane hudar gashin jikin shi yana taɓa jini da tsokar shi. A zabure Black Diamond da ke sanye cikin wata riga roba kana babu ɗan kwali ta fito falon, yayin da jikinta ya ɗauki rawa wani irin sanyi ya fara ziyartar ta. Rantsa idanunta tai tana jin bugun zuciya mai tsanani yayin da gashin kanta ya shiga bazuwa saboda tsananin sanyi da yake ratsa ta, baki ɗaya ilahirin jikinta ya ɗau girma. Tsayawa Dr. Hisham ya yi jin wayarsa na ringin sa Abdallah ko a hankali yake daga kafafunsa. Yayin da kowace gaba da ke jikinsa yin sanyi tamkar an zare masa laka. Cikin wani irin tafiya na mai jin rashin kuzari da karsashi yake taku. Yayin da bugun zuciyarsa ke ci gaba da ƙaruwa da kowace daƙiƙa ɗaya ɗaya daga ƙafarsa, bugun zuciyarsa haka yake ta da ƙaruwa da fargaba na baibaye shi. A hankali zuciyarsa ke mishi jagora zuwa inda ta karkata, tafiya yake tamkar ana tura shi. Tsananin bugun zuciya ya daga ƙafarsa tare da ɗaura kan step ɗin da zai sada ka da yanayin falon. Ya yi taku ɗaya kana ya sake ɗaga ƙafarsa ya yi taku na biyu. Zuwa lokacin numfashinsa ya fara fuska saboda tsananin sanyin da ke ratsa shi. Duk wata magudanar jikinsa haka yake bi. Cikin rawar jiki da tarin fargaba ya ɗaga hannunsa na dama tare da ɗaurawa a kan handle ɗin ƙofar, wanda ya yi daidai da lokacin da Black Diamond ta ɗaura hannunta a kai. Cikin wani irin sauri tamkar giftawar walƙiya suka saki sakamakon wani sanyi da ya ratsa tun daga tafin hannunsu har zuwa ƙwaƙwalwar kansu, kana ya shiga bin magudanan jinin jikinsu. Da wani irin sauri ta ja baya tana mai dafe saitin ƙahon zuciyarta. Sa Abdallah kuwa cikin fargaba da tsinkewar zuciya ya sake kai hannunsa a karo na biyu kan handle ɗin, kana ya murɗa, yana jin wani abu mai kamar dusan ƙanƙara na sauka a jikin shi. Cikin wani irin sanyin jiki yake tura ƙofar har ya yi nasarar buɗewa, a kuma take idanunsa suka sauka a cikin na Black Diamond, wanda ya daidai da ɗagowar ƙwayar idanunta suka sauka a cikin nashi. Ido cikin ido suke kallon juna yayin da numfashinsu ya gauraye waje ɗaya cikin wani irin yanayi na tsananin farin ciki da bugawar zuciya. Sa Abdallah ya saki handle ɗin ƙofar tare da tsirawa babban yatsan kafar ta idanu zuwa gwiwarta, hankali ya riƙe sama da idanunsa yana mai bin gaba ɗaya ilahirin jikinta da kallo har ya nasarar sauke idanunsa a kan kyakkyawar fuskarta, wanda lokaci da ya zuciyarsa ya sake tabbatar masa da cewa tabbas wannan Nina ce, sai dai ta yi wani irin fresh, ainihin kalar idanunta da kuma fatarta ya sake fitowa. Tabbas idan ba farin sani kai mata ba, ba za ka gane ta ba. Cikin tsananin farin ciki tare da fawwala lamuransa ga Ubangiji mabuwayi gagara misali, ya tsuguna tare da kallon alƙibla, kana ya sujjada ta godiya, kana cikin ɗaga sautin murya da yake jinjina girman Ubangiji mabuwayi gagara misali mai yi a duk sanda ya so ya kuma hana duk sanda yake so. Ya yi faɗin alhamdulillah har sau uku, sai kuma ya ɗago kansa tare da tsira mata idanu. Har yanzu tana tsaye a inda take, jikinta na wani irin kyarma tamkar mazari, wanda har yana iya hango yanda ƙirjinta ke sama da ƙasa yanda.
Idanunta ke. Miƙewa ya tare da isa gare ta, kana ya kalli hannunta da ke ɗauke da zoben zinaren da ya ɗauki tsawon lokaci a hannunta, wanda yake sake tabbatar masa da cewa tabbas Nina ce. A cikin wani irin salon kewa da tsananin bege, kana da shauƙi ya fusgo hannunta jikinsa tare da yi mata wani irin amintacciyar runguma, kana yana mai sakin ajiyar zuciya mai tafiya da ruhi da salama. Bakinsa ya kai saitin kunnenta, kana ya ce, "Nina, ina kika shiga kika bar da tsawon wannan shekaran ba tare da kin san halin da zuciyata ta kasance ba?" Yayi da maganar hawaye na taruwa a kwarmin idanunsa, wani irin yanayi mai wuyar fassarawa ya shiga. Ita kan kasa rungume shi ta yi, sai wani irin azababban buga da zuciyar da ke yi tamkar zai fasa ƙirjinta ya fito. Yayin da jikinta ke ci gaba da tsuma, lokaci ɗaya wani irin tsanarsa ya mamaye baki ɗaya lahirin zuciyarta zuwa gangar jikinta. Ƙoƙarin ture shi daga jikinta take, amma sam ya ƙi ba ta damar hakan. Gani yake yana sakin ta za ta sake nesa da shi. Black Diamond kuwa cikin wani irin yanayi na tsananin ɓacin rai take shakar ƙamshinsa. Lokaci ɗaya wani irin ƙarfi da karsashi ya zo mata a zabure ta fizge shi daga jikinta. Kana ta ingije shi baya a zafafe, ta ɗaga hannu tare da wanke fuskar shi da mari hagu da dama. Kana ta sake ingije shi har sai da ya dafe bango da hannun shi. Cikin ƙaraji ta ɗaga sautin muryarta ta furta, "Kar ka sake taɓa ni, idan ba haka ba sai na koya maka darasin da ba za ka manta da ni a rayuwarka ba." Dr. Hisham da ya shigo kuwa kasa furta komai ya yi, haka zalika ya kasa ƙarasa shiga falon, sai kallon ikon Allah da yake. Tambayoyi ne birjik a ransa wanda yake sa ran sanin amsarsu, amma babu hali. Sa Abdullah kuwa nan sai ya janye daga kuncinsa, sam bai ji zafin marin ba, haka zalika bai ji takaicin maganar da ta yi masa ba. Cikin sassauta murya ya isa dab da ita tare da zubewa a kan gwiwoyin shi. Kani ya riƙe tafin hannunta da duk da kuwa yadda take ƙoƙarin janyewa, a raunane ya ce, "Hakika na san ni mai laifi ne a wajenki domin na kasa cika miki alkawarin kare ki da na ɗauka, amma hakan baya nufin za ki nisanta kanki daga gare ni." Daidai lokacin boss ya fito jikinsa sanye da rigar shan iska fara mai raga-raga, yayin da hannunsa ke riƙe da kofin kofi yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Cikin wani irin yanayi na mamaki da razani yake kallon sa Abdallah da ke durƙushe kan gwiwoyin shi. Hannunsa na riƙe da Black Diamond, muryarsa cike da ƙaraji ya ce, "Matata." Da wani irin sauri Black Diamond ta ingije sa Abdallah, kana ta ja baya zuwa gefen boss. Boss kuwa wani irin kallo yake bin sa Abdallah da shi kafin ya janyo Black Diamond jikinsa ya rungume ta yana bubbuga bayanta, ganin hawaye kwance a fuskarta, kana har zuwa lokacin jikinta bai daina girma ba. Cikin sassarfa sa Abdallah ya nufe ta tare da kai hannunsa da niyyar taɓa ta, ta yi saurin ja da baya tana mai bin sa da mugun kallo mai cike da tsantsar tsana, yayin da ta kawar da idanunta gefe, sam ba ta ƙaunar kallon ƙwayar idanun shi. Muryarsa cike da rauni ya ce, "Nina, ni kike gudu har kina haɗa jikinki da wani ƙato wanda ya kasance ba muharraminki ba ne?" Ya mutse fuska boss ya tare da ajiye kofin da ke hannun shi, kana cikin nuna sa da yatsa ya juya harshen sa zuwa Larabci, kana ya ce, "Ya kamata ka shiga cikin nutsuwarka, wannan matata ce, kada ka sake kuskuren zuwa inda take ko kuma taɓa ta." Sa Abdallah ya buɗe baki da niyyar magana, Dr. Hisham da ya gama tsinkewa da al'amarin ya matsa kusa da shi, kana ya sassauta murya tare da cewa, "Da Allah ranka ya daɗe, kada ka sake cewa komai, kana buƙatar nazari a kai, domin nima a farkon ganina da ita na shiga cikin ɗimuwa irin wanda ka shiga, wanda har yanzu na kasa fita a ciki." Kasa furta komai sa Abdallah, haka zalika ya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi Wani irin kaɗawa idanunsa suka yi tamkar garwashi yayin da jikinsa ke karma ganin yadda Nina ɗinsa ta rikiɗe ta koma wata halitta ta daban. Cikin tsananin fusata da fushi Diamond Black Diamond ta nuna mishi ƙofa tare da cewa, "Fita daga nan." Ganin bai motsa ba ya sa ta mai da kallonta ga Dr. Hisham, kana cikin fushi da arguwa ta ce, "Idan shi ba zai fita ba, to mu za mu fita mu bar shi. Ya za a riƙa kawo mana mutane marasa hankali inda muke rayuwa?" Hannunta da ke nuna Sir Abdallah Boss ya janye tare da ratsa ƙugunta, kana ya rungume ta suka wuce bedroom. Numfashi ya fesar tare da lumshe idanunsa da suka canja launi. Kana ya juya tamkar kazar da ruwa ya yi wa duka ya nufi ƙofa. Tafiya yake ba tare da ya san ainihin inda yake jefa ƙafarsa ba, kai tsaye inda motarsa yake ya nufa. Cikin sassarfa Dr. Hisham ya bi shi tare da faɗin, "Ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri ka tsaya." Sam Sir Abdallah bai jin abin da yake faɗa, motarsa ya shiga tare da yi masa key, kana ya danna hon, mai gadi ya buɗe masa, direbin yake ba tare da ya san inda yake shiga ba. Wani irin birkicewa kwakwalwarsa ta yi, ya rasa tunanin da zai yi, ikon Allah ne kaɗai yake tafiyar da shi. Yana isa ƙofar tangamemen gidan ya danna hon, cikin sauri mai gadin ya buɗe masa gate, kana ya shiga tare da fakin motar, kana ya sanya makulli ya buɗe falon ba tare da ya kunna haske ba, ya zube a gaban three-seater tare da dafe kansa da duka hannunsa biyu, yana mai jin wani irin azababben ciwo a ƙirjinsa. Ta a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.